To da dumi ta Iran ta ƙaryata cewar fa wai ta tura da mutanenta, ko kuma ce muku wakilanta, ƙasar Oman domin a tattauna a samar da matsala tsakanin ƙasar Iran da kuma ƙasar Amerika. Abin ya faru ne biyo bayan gashi nan Suleiman Ahmad ne ya fitar da wannan labarin, inda yake cewar wasu manya guda biyu daga cikin gwamnatin Iran sun nufi ƙasar Oman a halin yanzu domin a tattauna, wanda gashi nan an fara ɗauka ana yaɗawa. To halin yanzu dai gashi nan Iran ta musanta wannan magana cewar fa wai ta tura da wakilanta guda biyu domin a samar da zaman lafiya ko kuma a tattauna. Kuma dama idan ba ku manta ba, Ayatollah Khamenei, wato supreme leader na ƙasar Iran, da bakin sai yake faɗin cewar fa "Surrender to what? The Iranian nation is not one to surrender." Su miƙa wuya ga wa? Su fa ƙasar Iran ba fa aka gina ta ba, ko kuma ce muku miƙa wuya ba nasu bane. Ta nan ɓangaren ko ɗazu ɗazu aka yi fira da Donald Trump, inda yake cewar fa shi fa bai ce za su yaƙi ƙasar Iran ba. Inda ake tunanin cewa kamar ya ji tsoron waɗannan kalaman na Ayatollah Ali Khamenei ne, wato supreme leader na ƙasar Iran. Wani tsagin kuma suke ganin cewa fa a'a, gargaɗin da shugaban ƙasa Putin ya masa ne ya sa ya shiga hankalinsa akan wasu abubuwan. Ɓangaren ku labarin da yake yawo a gari fa shine fa ƙasar Israel a halin yanzu garkuwarsu da take kare makaman da ake harbo musu a halin yanzu ba ta gaza. Ni kaina fa jiya fa na gano muku wannan bidiyon, inda gashi nan fa abubuwan harba da suke amfani da shi ke harba ƙasar Iran ya gaza, da inda gashi na cikin bidiyon nan yana dawa yana bambama ƙasar Israel. A halin yanzu da irin wannan abun fa da yake faruwa fa ba fa yau suka fara irin wannan abun ba. Da man sun taɓa tura Hezbollah, wannan abun ya dawo bambama su. Yanke muku labarin ne koma gajere, a halin yanzu fa an ce ƙasar Iran ta ci alwashin sai ta cika alƙawarin da ta ɗauka jiya na cewar sai ta yi abin da za a riƙa tunanin da shekaru ɗaruruwa, kuma abin da za ta aikata ɗin a ƙasar Israel za ta aikata shi. Na sa muku bidiyon a cikin shafin nan na Instagram a cikin story ɗina, za ku yi zuwa ƙwalla. Sannan a ƙarshe, me za ku ce tattare da al'amarin nan da yake ci gaba da faruwa?